Da suke bayyana cewa za a samu karkatattu masu karkacewa, masu karkatarwa da sunan suke bisa gaskiya kuma da sunan riko da Alkur'ani, sai dai shi kaɗai, kamar yadda za mu ji nan gaba. Wannan ya nuna cewa dalilin wannan karkatai da ɗaukar ma'ana ba ita ba, tun annabi na raye da sahabbai, sadda ƙur'ani ke saukarwa, Allah ya saukar da umarni daban-daban a wurare don saboda a gane ƙur'ani ba ka iya fahimtar shi sai yadda annabi ya ce. Su larabawan 'yan abin wa'anda ƙur'ani ke sauka gabban tsariyan ɗanyen shi suna gabansu ake, manzo Allah yake faɗuwa ya su kamar ya suma, ya dawo kuma ya karanta wahayi yanzu aka saukar mai da shi gabansu, wa'anda wasu su ke ganin Jibril ya zo ga yanan amma da siffa ta mutane, kamar hadisin Jibril da muke da shi a Sahih Muslim, hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ba ka da zaman lafiya, ba ka da kwanciyar hankali a musulunci sai ka samu fahimtar manzon Allah a Qur'ani, sai ka samu bayanin manzon Allah a Qur'ani, sannan kake da tokamo kai ma'abucin Qur'ani ne. Allah ya ce wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, kuma ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabin Allah da'a, tabbas za ku samu jin kai na Allah. Idan an ce ayi wa Allah da'a, kowa zai ce mun fahimci Alqur'ani ake nihi abin da ya ce ayi. To wa ati'ur rasul, ku yi wa annabi da'a, shi ko me za mu fahimci ana nihi? Jama'a, tambaya nake, me za mu fahimci ana nihi in an ce ati'ullah, ku yi wa Allah da'a? Kuma ku dubi wani abu, sai Allah ya ce ati'ullah, sai bai ce war rasula ba, sai ya ce ati'ullah wa ati'ur rasula, duk ya maimaita da'a saboda ta hito ɓaro-ɓaro cewa duk abin da manzo Allah ya zo da shi shine abin da Qur'ani ya zo da shi. Haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabi da'a, sai ya ce wa ulil amri minkum, da kuma ma'abuta al'amari daga cikin su, sai ba a jingina wa ati'u ulil amri minkum. Kenan su ulil amri sai sun yi wa Allah da manzo da'a za ni musu da'a. Kenan jingina da'a ga Allah da jingina da'a ga manzon Allah, wannan yana nuna cewa duk wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙa, duk abin da ya hana ku akai ku bari. To ina hanan manzon Allah yake duk cikin Qur'ani? Hani nashi ya ce a bakka ba. Jama'a, ana fahimtar wannan. Haka Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ainihin a nan wannan ayi wa ulil amri minkum, sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya akan wani abu, kuna da ra'ayi kan shi, su kuma wa'annan suna da ra'ayi kan shi, tare da cewa Allah ya faɗa, an gane wannan, kuna kawo hujja a kai, ko cikin abin da yake kuna jayayya manzan Allah ya faɗa, ko wani abu na da'a da cin addinin musulunci, Allah ce to faruduhu ila Allah wa rasul, to ku maida shi ga Allah. Sai Allah ya ce war rasul, yadda ya ce ati'u Allah wa ati'u rasul, haka sai ya ce faruduhu ila Allah, sai ya ce war rasul. Idan rigima ta balle tsakanin waɗanda suke fahimta hadisi cewa a yi aiki da shi da wanda suke ganin bai kamata a yi aiki da hadisi ba, to rigima ta balle. Ina aka ce mu koma mu yi muƙabala kai? Farduhu ila Allah, ku maida ga Allah, shine ni Qur'ani, ku jawo mu jawo. Sai kuma Allah ya ce war rasul, ku maida zuwa ga manzon Allah. To shi kuma ya za a yi a maida ga manzon Allah? Ya za a yi a maida al'amarin da muka jayayya ga manzon Allah? Manzon Allah ya rasu bayana. To ni ina ganin cewa wanda yake inkarin hadisi kamar yana yi ne don saboda neman abinci, a ba in neman shari'a yake, shi Qur'anin ya isa shari'a ya koro shi a zo a haɗe wurin hadisi, saboda babu abin da za ka ɗauka matsayin shi ne mai da al'amari zuwa ga manzan Allah in ba abin da manzan Allah ya faɗa ba. A saurare ya ji yadda kake da matsayi kake son jama'a saurare ka su ji bayanin Qur'ani bakinka. To an riga ka samu wannan matsayin, annabi ya saurari, ya buƙaci jama'a saurare shi, kuma sun saurare ya masa bayani. Shin nashi za mu ɗauka ko naka kai na wannan ƙarnin? Bare ma uwa uba irin wannan ƙarnin namu na yanzu, sharrul qurun, ƙarnin Tinubu.
Mai gaskiya ya faɗi sai ka jinjina, bare mai renin wayo. Mai gaskiyan ma ka faɗi sai ka lalubo ka ga anya ba yana nan ko APC ko PDP ba. Ba komi, lokaci ne. Ubangiji ta'ala yake cewa ku maida shi zuwa ga Allah da manzo, amma da sharadi in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir, in kun zama kun yi imani da Allah da ranar lahira. Dalika khairun, wannan shi muku alkhairi mafi kyawun fassara da samun matsaya shine a koma ma Allah da manzansa, shine kitabu was sunna, Qur'ani da hadisi. Ba ma buƙatar mu kawo sabo, mu ji da tsohon da muka tadda, mu ji da wanda aka zo mana da shi, ba mu iya karaɗe shi. Haka Allah ya ce man yuti Allah war rasula, duk wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ba muna karantawa ba fata ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanya wa'anda kai ma ni'ima, kai ni'ima gare su, ghairul maghdubi, ba wa'anda kai hushi da su ba, wala dhalin, ba batacci ba. To su wane ne wa'anda Allah ya ma ni'ima? Qur'ani ya fassara su, su ne wa'anda man yuti Allah war rasula, duk wanda yayi wa Allah da manzo da'a, sai Allah ce fa ulaika, wa'annan din, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to su ne za su shiga cikin wa'anda an'amta alaihim, tare da wa'anda Allah ya ma ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa. Duk rasulu nabiyu ne, ba duk nabiyu ba ne rasul. Sai aka ce ma annabiyina saboda duk rasul ya shiga. Da sai a ce ma al-mursalina, to nabiyu ba zai shiga ba. Da aka ce ma annabiyina, duk annabi ya shiga, duk rasul ya shiga. Sai ce ma annabiyina was-siddiqina, da siddiqan bayi, fa ulaika humus sadiqun, wa'anda Allah ya fada, fa ulaika humul mu'minuna haqqan humus sadiqun. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fi ar-riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina صدقوا أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين، قال الصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. Da shahidai tare ta yi kyau. To kun ji, sai wanda ya bi manzan Allah ya bi Allah yake cikin wani. Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Haka Allah ya ce man yuti rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi annabi ya bi Allah, saboda an faɗa ati'u Allah wa ati'u rasula, ati'u Allah wa ati'u rasula. Yana daga cikin balaga Qur'ani, in ya yawaita ma maimaita wani wuri ba sai ya kawo maka ba, saboda an samu musahaba. Musahaba ita ce abu in ya daɗe tare da guda, to ba sai an faɗi kuɗin ba. Bahaushe yana cewa na ci tuwo a ƙwararren Hausa, saboda Allah akwai buƙatar cewa da miya. Duk wanda ya ce na ci tuwo da miya ba Bahaushe ba ne haɗaɗɗe, an bar shi ba. Na sha hura da nono ba Hausa bace, na sha hura ya isa saboda musahaba. Shi yasa sai Allah ya ce wa man yuti'ir rasula, wanda ya bi annabi, faqad ata Allah, hakika yau Allah da'a. Ya za a kai wa annabi da'a? Ni ina kalubalanta duk mai ikirarin Alqur'ani ya gaya man inda yawa annabi da'a, ya gaya man miyayye ma annabi da'a. Shi yasa da aka buga aka raya, aka buga aka raya shekaru ɗaruruwa, wannan ɗabi'a ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa, ta ƙi zama karɓaɓɓa ga masu rabo. To sai aka canza mata salo, sai aka samu New da Old Testament, sabuwar fassara da tsohuwar fassara. To ai aqida shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka'idan yan kalakato can baya cewa suke ya idan ne Allah da mala'iku suna sallah ga annabi, ya ku wanda suka imani ku yi sallah gare shi ku salamci. Ya sallimu taslima. Ya za ka bambanta tsakanin salati da sallah a Qur'ani? خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم.